Take. Haka ƙa'idar Ubangiji mai girma ɗaukaka take. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake gaya wa Abdullahi dan Abbas, wa alam anna al-umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Ka sani cewa duk al'umma inda za su haɗu a kan su amfanar da kai wani abu, wallahi ba abin da za su amfanar da kai sai da abin da Allah ya rubuta zai same ka. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay, inda za su haɗa kan su cutar da kai wani abu, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Can qad katabahu Allahu laka, nan qad katabahu Allahu alayk. Sai irin abin da Allah ta'ala ya ga dama ya rubuta a kanka shine abin da zai same ka. Kuma ko da ya same ka ɗin, kai a matsayinka na mumini mai imani ba su kake kalla ba, tasirin Allah kake kalla, ganin damarsa ne, ƙaddarawarsa ne, mugu ya iya mugunta har ta fito fili aka ganta sunanta mugunta. Saboda haka ba shine mai tasirin ba, jarrabawar Allah ce. Amma in ba haka ba, shi mugun ya je ya tambayi kansa sau nawa ya kullo muguntar kuma ta taho ba ta ƙaraso ba. To dan ɗaya biyu ta ƙaraso suke nan sai tunanin yayi nasara? Ai bai nasara ba. To a gaba Ubangiji ta'ala ya ce wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ko ba za ka taɓa samun musu wani koma baya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka ba, waliyan wanda zai jibinci al'amarinsu, wala nasiran ko kuma wanda zai taimaka musu. Saboda haka ka nemi taimakon Allah, ka nemi yardar Allah subhanahu wata'ala. In dai abin da kake yi Allah ne ya ce a yi, to ka kashe kunnanka ka rabu da kowa. In dai ka samu yardar Allah, to ba ruwanka da yardar mutane. Duk wanda ya yarda cewa yardar mutane yake nema zai bata da Allah, to shine ya cutar da kansa. Allah ta'ala ka kare mu. Ayoyi na gaba.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ta'ala ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Lallai tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya san masu hana ruwa gudu a cikin ku. Wato a nan wasu samfuri ne na munafikai. Wato shi munafiki, kaga wannan kalmar ta nifaq, nunun da fa'un da hamza da qafun, to ka kiyaye ta. Waɗannan haruffa ne da suka haɗa musiba. Haruffa ne da suka cikurkuɗo musiba, kuma mulabbisa, musiba wacce take cikurkuɗaɗɗiyar da kai baka isa ka iya gane ainihinta ba. Saboda cikurkuɗaɗɗ da take cikin munafunci, shi isa Allah da kansa ya ɗauki gabarar yin bayaninsa sala-sala. To a nan wajen Allah yana gaya mana wasu samfura ne na munafukai waɗanda su ne al-mu'awwiqin, suna nan ɓoye, suna zagayawa, suna bin lungu da saƙo, suna hana ruwan addinin musulunci gudu. Duk wanda suka ga yayi shirin zai tafi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su je su ta kamfen, suna tsoratar da shi, suna razanar da shi, suna jan hankalinsa, suna yaudararsa, suna nuna masa kawai ya nemo wani uzuri ya bayar, kai me zai kai ka haka kurin ka je ka ɓata kanka lokaci a kashe ka a banza, kai zaman ka mana. To wannan ba fa sai a yaƙi ba, akwai wanda ko aikin alkhairi zaka yi yana nan a gefenka yana ta bibiya ya ga ya daƙile wannan aikin alkhairin gabarinka. Ko masallaci ka fiye zuwa, akwai wanda zai ringa yi maka izgili. To wannan ya sani ko bai sani ba sunansa munafiki.
Ko aikin addini ka nacewa kake yi, akwai wanda zai ta izgili yana ta ƙoƙarin sai ya raba ka da wannan aikin addini din. Ko sallah ka fiye yi, akwai wanda zai taimaka kamfen yana nuna maka cewa kada kai wannan aikin addini din. Ya raunana maka zuciya, ya hana ka yin wannan aikin addini din. Kuma a cikin musulmai za a samu wannan. Ko da ko a cikin kafirai za ka ga suna baka dama, suna nuna maka ka riƙe addininka da muhimmanci. In kun yi karatu da irinsu za ku gani, in kuna aikin gwamnati da irinsu za ku gani. Akwai waɗanda da ka zo za ka ɗan yi wani abu ba daidai ba, za su tunatar da kai su ce wannan fa is prohibited in your religion, haramun ne a cikin addininka. A shekara ta 2000 ina iya tunawa muna karatun computer data processing and information technology, wasu daga cikin abokanai na sun sani. Duk ranar Juma'a daga makaranta muna tashi sai mu tafi masallacin Usman bin Affan mu saurari tafsirin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wata ranar Juma'a bana mantawa, dab da lokacin tafsiri, abinka da samari tun da lokacin da ƙwarinmu, ba yanzu da muka manyanta ba. Yanzu ya manyanta muka yi, amma ga dattijai nan iyayenmu suna nan, kan ku zata cewa rashin kunya muka yi. Amma dai mun manyanta. Tun da an ba 40 har da sulalla baya, ai kaga an fara manyanta. Sai muka ce ai kai yau kawai mu tafi mu je gidan ɗaya daga cikin abokanai, kawai aka ce mu je a buga PlayStation game kenan. Sai ba sai mun tafi ba, mu tafi kawai. Wallahi akwai wata abokiyar karatun mu, Krista ce, ina iya tuna sunanta. Mun daɗe muna karatu da ita, ban ma san cewa Krista bace ba. Shigarta ba za ta nuna maka ba, ɗabi'unta, halayyarta. Ba na mantawa sai ta kalle ni sai ta ce min, "Nasidi, shedan ko shi zai hana ku zuwa masallaci ku tafi wajen wasa?" Gaba ɗaya sai ta kashe mana jiki. Ta ce shedan ko? Miftahu Tijjani Rabi ya san an yi wannan, Abubakar Tukur Abdulkadir, Muhammadu Isyaku, duk abokananmu ne sun san an yi wannan. Ta ce shedan ko zai hana ku zuwa sauraron karatun Qur'ani ku tafi wasa? Da gaba ɗaya sai kenan sai jikinmu ya sanyi, muka tashi muka tafi. To amma in wani ne a cikin musulmai din shi zai hana ka zuwa. Mun gane wannan? To saboda haka shine Allah ta'ala yake cewa ya san da irin wannan. Wal qa'ilina li ikhwanihim, wannan su ma wani samfur ne na daban. Waɗanda su kuma suke zuwa su je su samu ƴan uwansu makusantansu na dangi da iyalansu da abokanansu da waɗanda suke iya gaya wa su ji, halumma ilaina, ku zo ku zauna tare da mu, ga inuwa, ga itatuwan dabinan Madina, ga gidaje, kar ku tafi. Su waɗannan ba ma da yaudara suke faɗa ba, kai tsaye suke fitowa a mutum su gaya ƴan uwansu ba inda za ku je, ku zo ku zauna a nan wajen. Allah ta'ala ya ce irin waɗannan wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, ba sa taɓa zuwa yaƙi sai ɗan kaɗan. Wannan ita ce ɗabi'ar su ta gaba, ba za su je yaƙi ba sai ɗan tsirarin yaƙuna ne kake iya ganin su, in kuma sun je ɗin ma ba abin da za su amfana muku a wajen. Allah ta'ala ya ce ashihatan alaikum, sannan irin waɗannan marowata ne a kanku. Duk wani abu da aka ce in ya taso to a nan za ka ga tsantsan ruwarsu. Duk abin da za su kashe wa addini a nan zuciyarsu take gaya musu tsantsan talauci da faɗa ma asara. Amma in abin da za a burge ne, a yi duniyanci, a yi biki, a yi dina, a cashe, a gayyato shedano su shedanci, to a nan lokacin za ka ga bajintarsu, za ka ga yadda suke kashe dukiya. Amma musulunci to ba sa iya kashe masa komansu, suna masa ruwa. Musulmai masu yaɗa addinin Allah suna masa ruwa. Ba su taɓa baka ci ba, ba su taɓa baka sha ba, ba su taɓa baka sutura ba, amma baƙin cikin soyayya ake kake ci, kake sha, kake sutura. Ya ake kake ci gaba alhalin kai mai addini ne? Suna nan sun yaɗa wannan muguwar aƙidar hatta a cikin waɗanda suke kusa da kai, suke amfana da kai, suna ganin ai abin da kake karantar da su, kake wayar musu da kai na addini, wani abu ne da ya shafe ka, amma na jikinka su suke maka hasada. Yanzu wannan shi ne kafin da ake akan malam.
Gaskiya ne.
Kaga ɗalibin ilimi wanda yake zuwa yana ɗaukan karatu, amma shi yake koma gefe ɗaya yana cewa kun ga waɗannan malaman ko sun fi mu sa riga, to ka mutu
Ƙara lafiya.
Sun fi mu hawa mota, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza. Kai mugun son duniya gare su. To shikenan a raba su su zo duniya, kai me hana ka san lahira?
Gaskiya ne wannan.
Kai san lahira kake yi?
Na'am.
Haka za ka gani suna yi.
Zero kenan.
Haka za ka ga suna yi. Saboda haka ashihatan alaikum, su na hannunsu suna muku ruwa, saboda shi marowaci yana da ɗabi'a guda uku. Duk wanda kake so ka gane cewa wane marowaci ne, to yana da ɗabi'u guda uku za ka iya gane cewa marowaci ne. Ka auna ɗabi'ar ko a kan kanka kake da waɗannan ɗabi'u ɗin, to sunan ka marowaci. Na farko, ba ka iya bayar da abin hannunka. Sannan abu na biyu, kana kwaɗayin abin hannun wani. Abu na uku kuma, kana baƙin cikin dan me yasa wane ya samu. Wannan shi ne cikakken ashahi, cikakken marowaci kenan. Saboda ita rowa da kalmar alshuku a cikin harshen Larabci ita ce mafi munin rowa, ita ce mafi munin rowa. Shi yana kwaɗayin na hannunka, yana damuwa akan me yasa ya samu, kuma ba zai iya ba da naka ba, ba zai iya ba da nasa ba. Wannan shi ne cikakken marowaci. Shi bai baka ba, bai bari an baka ba, bai sanya ka samu ba, kuma yana bakin cikin wani me yasa ka samu. Ana jaraba har ina? Ai ba 2-0 ba ne ma, su 3-0.
Ba haka. Da biyu ka sa su gani, ba ka ga suna. Wallahi da biyu.
Fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Allah ya ce ga ɗabi'ar su ta gaba shine duk lokacin da wani abu na tsoro ya zo,